Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani, kashi na 5. Washe gari kawai ya ji yana son tafiya Katsina, sai aka yi sa'a ranar Juma'a ce babu aiki. Sannan Monday ma haka, ya ji daɗin hakan matuƙa. Ya gama shirinsa da wuri, sai da ya fito da kayansa, sannan ya leƙa don ya yi wa mutanen gida sallama. Hafsa kawai ya samu a falo da tulin littattafai. Idanunsa akan ta ya ce, ke dai ba kya gajiya da karatu. Tana murmushi ta dube shi sannan ta gaida shi, ya amsa, yana faɗin ina Hajiya. Sun fita unguwa ita da Baffa. Oke, kya gaya musu na tafi Katsina. Ta miƙe da sauri tare da ɗaure fuska. Ya lura da ita, san ba ta son ya ce zai je Katsina. Ta nufo inda yake ta karɓi jakar hannunsa. Har kwana nawa za ka yi ka kwashi wa'annan kayan? Ba zan daɗe ba, Monday zan dawo insha Allah. Wayannan kayan tsaraba ne. Dan wannan karan ma har ƙauyen mu zan je. Oke, to Allah ya tsare, Allah ya dawo da kai lafiya. Tana riƙe da jakarsa har suka zo bakin gate. Ta sassauta murya. Ya Ahmad, ya kuka yi da Baffa? Ban masa magana ba tukunna. Ki bari idan na dawo zan gaya masa. Oke, to sai ka dawo. Ta juya, shi kuma ya bi ta da kallo. Da yadda a cikin gida take, amma da ɗan ƙaramin hijabi a jikinta. Wannan hali nata yana ƙara sa ya ji yana son mallakarta a matsayin matarsa, uwar ‘ya'yansa. Dan dama burinsa ya zaɓa wa ‘ya'yansa uwa ta gari, ba wadda za su yi kuka da shi nan gaba ba. A can Katsina bai kira kowa ba, sai ganinsa kawai anti ta yi. Ta miƙe cikin nuna murna da ɗokinta, ta ce sannu da zuwa. Wannan karan ma ka sake mana bazata. Ya zauna yana faɗin wash Allah. Sannu, ka sha hanya. Ta dubi jakunkunan da ya shigo da su, sannan ta dube shi. Wannan kayan haka kwana nawa za ka yi? Anti ba ni ruwa na sha tukuna ma yi magana. Ta nufi kicin da sauri, dan dama a tsaye take. Sai ga ta da ruwa har da zoɓo ta ajiye masa, sannan ta koma ta kawo masa abinci. Yana cin abincin suna hira, inda yake sanar da ita ƙauyensu zai je. Ka kyauta wallahi. Dama ni ma ina ta so ne maka magana, ya dace ka je ka gaida su. Zan je anti, dan an ce suna ta tambaya ta. Dole su tambaye ka, shekaru da yawa rabanka da zuwa. Sai su ce dan babu ran mahaifinka ne shi yasa ka ya da su. Sanda yake raye ai kana zuwa. Ya sunkuyar da kansa yana jin ransa babu daɗi, dan ya tuna da mahaifinsa da kuma kalar rayuwar da suka yi. A sanda yana nan ba sa wuce wata 3 ba su je ba, duk da ba wai yana da hali ba ne, amma haka zai sai musu abu daidai ƙarfinsa, ya je ya gaida su ya ba su ya dawo, dan a lokacin ya fi Alhaji Aliyu ƙaninsa zuwa ƙauye. Gashi yanzu ƙanin babansu shi kaɗai ya rage musu, saboda shi Alhaji Aliyu yake yawan zuwa saboda ba ma shi da cikakkiyar lafiya. Ɗaki ya shiga ya wanka, nan ya kwanta, bacci ku ya awon gaba da shi. Sai dab da la'asar ya tashi ya alwala ya fice masallaci, daga can kuma ya wuce gidan abokinsa Musti. Sai dare ya dawo gida, ya sa a ransa da safe idan zai tafi zai biya gidan Baba Ƙarami ya sanar da shi, ko da yana da saƙon da zai bayar. Washe gari ya shigarsa ta kamala, shadda ce green ta amshe shi sosai, ya kafa hula wacce ta dace da shaddar. Kana ganin sa kaga matashin saurayi dan kwalisa. Sai dai ka ce aljihun ba kuɗi. Anti ta dube shi tana murmushi. Namiji har namiji amma ba iyali. Yana murmushi ya ce anti aure lokaci ne, idan lokaci yayi za a yi. Haka ne, amma kai da baka da budurwa yaushe za mu sa rai da aurenka yanzu? Yana murmushi ya zauna, ta zo ta zauna a gefensa. Ka san na kusan gama haɗa lefen nan? Ya sa dariya yana faɗin kafa aure kenan. Wanda bai da budurwa amma lefe ya kusa kammaluwa. Kada ka damu, budurwar ma ba za ta yi wuya ba in dai an gama lefe, to an yi mai wuyar. A gurguje ya gama karyawa ya miƙe. Anti bari na tafi, ita ma ta miƙe. Yaushe za ka dawo? Kwana 2 nake so na yi. Na ji kuma ka ce Monday za ka tafi. Eh, Monday zan tafi. To kuma ai Monday ɗin ya kama za ka dawo. Ya ɗan yi shiru, to yinda dai hali yayi kawai. Suna zaune ita da abbanta suna karyawa, sallama da ya sa duka suka ɗago kai suna dubansa. Aisha ta ɗaure fuska kamar ko da yaushe. Cikin mamaki yake dubanta. Wai wace iriyar yarinya ce wannan da zarar ta yi abu ba daidai ba kai mata magana sai ta hau gaba? Ba ma wai iya gabar ba, tana ganin sa za ta ɗaure fuska kamar ta ga wani abin ki. Ya dake ya ƙarasa gefen baban nashi ya zauna. Baba ina kwana? Lafiya lau alhamdulillah Ahmad. Saukar yaushe? Jiya na zo, sannu da zuwa, ya wajen Alhaji Adamu? Lafiya lau suke. To masha Allah. Matso kai ma ka karya. Sai da ya duba Aisha ya ce baba ni ma yanzu na gama karyawa. Aisha na jin su, san ba ta da niyyar gaida shi. Yau kuma abban nata bai ji zai iya mata magana ba. Ya miƙe. Baba bari na tafi saboda akan hanya nake. Hanya kuma? Eh, za ni ƙauye ne. Amma me yasa baka gaya min ba? Ya sunkuyar da kansa. Shi yasa na biyo aiko da saƙon da zaka bayar. Zauna Ahmad, akwai saƙo. Dan har so nake yi ka tafi da ƙannanka. Su ma su gaida su tunda an samu hutun kwana 2. Uwata, ko za ki shirya ku tafi? Ta dago kanta tana yatsa na fuska.
Daddy, ƙauye fa, ni ba zan iya zuwa ƙauye ba. Ya fuskanto ta sosai. Cikin yanayin lallashi ya shiga faɗin, ki daure ki je. Kusan ko da yaushe idan na je sai kawu ya tambaye ni ki. Kin ga da yana yawan zuwa. Yanzu kuma saboda yanayin jikin nashi yasa baya iya yi. Gaskiya Daddy, ba zan iya zuwa ƙauyen nan ba. Ka san ba zan iya cin abincinsu ba. Ta abinci mai sauƙi ne uwata. Duk abin da kike so sai ki tafi da shi. Ta dube shi. To Daddy, waye zai dafa? Ka san dai ba girki na iya ba. Wannan ma ba damuwa ba ne, ai tare da ƙannenki za ku tafi. Sai ku tafi da ɗan ƙaramin camping gas, duk abin da kike so sai su girka miki. Ta yi shiru da alamun ta amince. To amma Daddy, ba yau ba ko? Ya juya ya dubi Ahmad, ko za ka bari sai gobe sai ku je? Kaga sai su ɗan kintsa a nitse. Haushi ya kama shi. Yanda ya niyya tafiya nan a ce masa ya bari sai gobe? Ya zai yi tunda ba zai iya musu da ƙanin babansa ba. Sai kawai ya ce, to baba, Allah ya kai mu. Alhaji Aliyu ya ji daɗin hakan, ya juya kanta. Uwata, da me da me kike so? Sai a siyo miki. Ta miƙe tana faɗin, bari na yi list sai na bayar a kawo maka. Har ta tafi ta sake dawowa. Daddy, waye zai kai mu? Kasan bana iya dogon tuƙi. Ahmad ne zai kai ki. Ta kai dubanta gare shi, shi ma ita yake kallo, ta yi saurin kau da kanta. Ya rasa me yasa san bata so su haɗa ido. Da sanda suka haɗa ido da sauri take kau da kanta. To Daddy, ka gaya masa ya tuƙa ma a hankali, bana son gudu. Ga ƙauye da ramuka. Haushi ya ƙara kama shi. Ta ci albarkacin ubanta, ba don haka ba bata isa ya tuƙa ta ba. Balle ma har ta dinga gaya masa yadda zai yi. Zai kiyaye uwata. Sai da ta shiga ya dubi Ahmad, yi haƙuri. Na san ka gama shirya tafiyarka a yau. Abin da ya sa na tsaye da kai akan ka bari sai gobe, saboda a samu a tafi da sarkin rigiman nan, tunda an samu ta yadda za ta je din. Kuma su ma za su ji daɗin ganin ku baki ɗaya, musamman kawu Gambo. Yanzu ka shiga ka sanar da Saratu da Zainab. Aƙalla ku biyar ko shida ku je, sai ku tafi da motata saboda ta fi girma. Ransa babu daɗi ya miƙe ya fito yana tunanin yadda anti za ta ɗauki maganar, musamman idan ta ji saboda Aisha aka ce ya dakatar da tafiyar, dama jininsu bai haɗu ba. Ɓangaren ƙannensa ya nufa, kamar haɗin baki su ma karyawa suke yi. Cikin ɗoki suka yi kansa suna masa oyoyo. Ya zauna yana murmushi, suka gaida shi, ya amsa yana faɗin, ina Hajiya? Gani, ta fito tana faɗin, saukar yaushe? Jiya na zo. Ta zauna suka gaisa. Ya gida, ya aiki? Ya amsa da alhamdulillah. Ya dubi Saratu. Ki shirya, gobe za mu je ƙauye. Da na suka fara murna. Yaya, dama ban taɓa zuwa ba. Eh, sanda muke zuwa da abban mu ai kuna ƙanana. Ya miƙe yana faɗin, ku shirya da wuri. So nake yi na isa da wuri, na jejje gidan ‘yan uwa da dangi. Dan lokacin nawa ya ragu, maimakon kwana 2 sai dai na yi ɗaya, saboda ban samu tafiya yau ba. Da wuri za mu shirya ya Ahmad, cewar Zainab. Saratu ta ce, ai muna sallah asuba ba za mu koma ba. To gan ɗauki mu je biki, mijina baya faɗa. Duk suka saka dariya. Saratu, mu je ki shigo min da kayana tunda ta nan za mu tafi. Kada ne ta yawo da su. Haka suka fito harabar gidan, dan dama a gurin mai gadi ya bar su. Dole gida ya koma. Anti na ganin sa ta zuba masa ido. Har sai da ya karasa ya zauna sannan ta iya buɗe bakinta. Lafiya ka dawo? Ya ɗan saki ransa. Lafiya lau anti. Baba ne ya ce in bari sai gobe. Saboda me? Ya ɗan yi shiru yana tunanin abin da zai faɗa. Ya san idan ta ji saboda Aisha aka ce ya bar tafiyar, to ta dinga faɗa kenan. Ina tambaye ka kayi shiru. Cewa ya za mu tafi da yaran gidan tunda ba su su ma su ga ‘yan uwa da danginmu. Ta yi shiru. Can kuma ta nisa tana faɗin, hakan yana da kyau. Gara a dinga nuna wa yara ‘yan uwansu, saboda ba a san gawar fari ba. In baka nuna wa ‘ya'yanka danginka ba ka faɗi ka mutu, sai ka ga sun haɗu da junansu a hanya ba su san juna ba. Allah ya kai mu, yau da goben ai duk ɗaya ne insha Allah. Ya miƙe, ni bari na je gurin Musti. Tana murmushi ta ce, sai ka dawo, ka gaida shi. Washe garin da wuri ya shirya, ya canza kayansa zuwa ƙananan kaya. Duk da cewar ba masu tsada ba ne, amma sun amshe shi kuma sun yi masa kyau sosai. A falo ya samu anti, ta dube shi tana murmushi don ya yi mata kyau sosai. A ranta ta ce matsalar Ahmad ɗaya ce, ita ce babu. Da a ce yana da babban aiki wanda zai dinga ɗaukar albashi mai tsoka, da ba haka ba. Don ta ko ina ya haɗu. Anti, ina kwana? Lafiya lau Ahmad, zauna ka karya mana. A'a, kin ga ban fito da wuri ba. Ba na son ɓata lokaci na karya a hanya, ko idan mun isa ƙauyen. Abincin ƙauye za ka iya ci? Me zai hana anti? Ina ci sosai. Ni wane ne da zan ce ba zan ci abincin ƙauye ba? Bari na wuce, yara suna jira na. Oke, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Sai da ta raka shi har bakin gate sannan ta koma. Akwai so da ƙauna har da shakuwa tsakanin Ahmad da antinsa, wanda yake ganin duk duniya ba shi da kamarta. Haka ita ma take ji. Komai kaje ta ce Ahmad, yanda take ji da shi ko ‘ya'yanta ba ta ji da su haka. Direct part ɗinsa Aisha ya nufa, ba kowa a falon. Sallama da ya dinga kwaɗawa ne yasa Hajiya ta fito da murmushi.
Ta ƙaraso inda yake. Shi ma murmushin yake yi ya gaida ita ta amsa. Tana faɗin, har ka ƙaraso? To Aisha sai yanzu ma ta farka. Shiga ta uku ina tashin ta sai yanzu ta farka. Kad dai bata yi sallah ba. A'a, ta yi sallah, ai ba ta wasa da ibada. Musamman sallah, kafin kowa ya tashi ta tashi ta yi abinta. Ta yi sallah ta tun ɗazu, kawai dai komawa ta yi ta kwanta. Oke, Haran sai ya ji daɗin hakan. Yau shine karo na farko da ya ji wani halinta da ya burge shi. Ya san tunda ta riƙe sallah akan lokaci, Allah zai kare ta daga dukkan wani aikin alfasha. Bari a kawo maka breakfast. A'a, sauri nake, so nake mu isa da wuri. In samu in ziyarci dangi da 'yan uwa sosai, saboda gobe ne za mu dawo. Duk da haka ka tsaya ka karya, don ita kanta sai yanzu ta fito za ta karya. Karyawa ta kuma sai ta ɗauki sama da awa ɗaya, kaga gara kai ma ka karya. Bayan da ya iya dole ya ce tam, dan bai iya musu da manya ba. Hajiya ta fita, sai ga ta da tray, ya miƙe ya amsa. Hajiya da kanki? Ina yaran? Suna shiryawa ne. Gara su yi sauri kada a barka kana ta jira, kai ma sai ka karya. Ya sako ya zauna akan kafet. Ya soma karyawa kenan ya ji wani masifaffen kamshi, ya ɗago kansa. Aisha ya gani ta ci uwar kwalliya, ta yi irin shigar da baya so, wato matsatsen kaya. Dan kyau ta yi masa kyau, sai dai kyan wannan shigar ta ta yi shi a gidan mijinta. Ta yi ta dan mijinta kawai ya gani, ba wai dan za ta fita ba. Ya kau da kansa ya ci gaba da karyawarsa. Haka ta zo ta wuce shi ta haye kan dining. Mai aiki ta taho da sauri ta jera mata abin karyawa, sannan ta fice. A ransa ya ce, wai me ke damun yarinyar nan ne? A ce ko sallama ta kasa masa balle sa ran za ta gaida shi? Ina tausaya mata. Dan ya san nan gaba sai ta yi da na sani na tsintar kanta a wannan muguwar ɗabi'ar. Ya kammala cin abincin kenan sai ga su Saratu cikin shirin su. Suka zo suka gaida shi. Yana murmushi ya amsa, ku ce har kun shirya. Eh, tun ɗazuma muka gama shiryawa. Ya miƙe, to ku tashi mu je waje ko? Baba ƙarami ne ya fito yana faɗin, a'a, Ahmad, har ka ƙaraso? Eh baba, tun ɗazuma. Ya gaida shi ya amsa, idanunsa akan Aisha da ke karyawa, tana kuma chatin da wayarta. Uwa ta yi maza ki ƙarasa, kin ga ke kaɗai ake jira. Bata ma ji shi ba, dan hankalinta yana kan wayar hannunta. Ahmad dai fitowa ya daga sashin, baban na biye da shi. Da kansa ya shiga gareji ya fito da motar, ya zo ya miƙa Ahmad mukullin mota. Ungo ku shiga, bari na je na fito muku da uwata, kada ta ɓata muku lokaci. Ya buɗe motar ya shiga, yaran suka ɗora a bayan motar. Ya dubi Saratu, ina kayana? Ga su nan. Yau wato dawo gaba, ko na zama direban ku. Tana murmushi ta ce, na zaci gurin Anta Aisha ne za ta zauna a gaba. A ransa ya ce, yaushe za ta zauna kusa da ni? Shi da ta raina shi, a ganta tare da shi ita ma ai sai a raina ta. Dawo nan kin ji? Ta fito ta koma gaba. Can sai ga kayayyakin abinci ana ta loda su a boot, wasu ma a cikin mota. Idanunsa a kansu. Tab, lalle baba yana shagwaba yarinyar nan. Kwana ɗayan da za mu shine ya shirgo mata wa'annan kayayyakin haka? Maimakon ya bata ta ci abincin ƙauye ko da za ta saba? Kuma ma dai rayuwa ai ba ta da tabbas. Wata ranar rayuwar ƙauyen za ta iya kama ta. Sai ta yi yaya kenan. Kila a lokacin baya duniya balle ya sama mata irin wannan cimar. Jidda da Baraka su ma suka fito cikin shirin su. Ya Ahmad, ina kwana? Yana murmushi ya amsa. Da ku za mu tafi kenan. Eh, suka buɗe baya suka shiga. Ya rage sai Aisha ake jira. Aƙalla ya kalli agogo ya fi sau 5, shiru bata fito ba. Sai tsaki yake ja, ransa ya gama ɓaci. Dan sama da awa ɗaya kenan suna jiranta. Saratu ta lura da yanayinsa. Ta ce ko na je na ce mata ita kaɗai muke jira. Ƙyale ta Saratu, ta sani. A ransa ya ce tsabar wulaƙanci ne irin nata. Ta san ba don ubanta ba, bata isa ta tsaya tsawon wannan lokacin ina jiranta ba. Hango su yayi sun nufo motar, tana gaba da ɗan yalolan mayafinta, sai baba da Hajiya da ke binta a baya. Alamu dai sako ta suka yi a gaba ta taho. Baba na zuwa ya dubi Saratu, kuma baya ki bawa antunku gaba. Ba na son ku matse min uwa. Ahmad ya kalli cikin motar. Aƙalla kamar ita mutum uku za su iya shiga ba tare da an matse su ba. Dan babbar mota ce, dan ma an sako katon tsalle maka da robar ruwa a ciki. Saratu ta fito ta dawo baya, sai da ta gama yatsuna sannan ta shiga. Baban ya dawo gefen Ahmad ya miƙa masa damin kuɗi. Ku riƙe wannan ko za ku buƙaci wani abu. A'a baba, akwai kuɗi a hannuna. Ka amsa Ahmad, akwai hidimar ƙannanka. Duk abin da suke buƙata kai musu da shi. Ya karɓa sannan ya dubi Aisha. Uwata, idan kuɗin da na baki ba su ishe ki ba, sai ki kira ni, ni kuma sai in tura miki wasu. Ta daga kanta alamar to. Hajiya da ke hararta ta ce, Ahmad a sauka lafiya, Allah ya tsare. Amin Hajiya. Ya ja mota suka bar cikin gidan. Alhaji ne ya fara juyowa, Hajiya na tsaye, don wani tunani ne ya zo mata. Ganin Ahmad da Aisha a mota, sai ta soma tunanin ina ma a haɗa su aure, don sun dace da junansu sosai. Ta yaba da kyan halin Ahmad tun yana ƙarami, sannan ta san zai riƙe mata ya da amana, sannan zai yi haƙuri da mugayen ɗabi'unta, in Allah ya taimake shi ma ƙila ya canza ta.
Sai dai Hajiya ta manta wace ce ‘yarta wadda ta tsani talaka. A sanyaye ta koma falon. Baba ƙarami ta tara a zaune, ta zauna a gefensa. Alhaji, zan ƙara maka magana dai da baka son na yi maka. Idanunsa akan ta ya ɗaure fuska don ya san me za ta faɗa. Wannan kuɗi da kake ba yarinyar nan suna yin yawa. Dubu kuɗin da ka bata. Sannan kana faɗin idan ba su isa ba ta yi maka magana ka tura mata wasu. Ai tun da ka bawa Ahmad kuɗin hidimar su, bai ma kamata a ce ka bata ko sisi ba. Tun da ka san. Ya ɗaga mata hannu, ya isa haka Hajiya Amina. Shin kuɗin nan naki ne ko nawa? Ta yi shiru. To tun da kin san ba naki ba ne, babu ruwanki. Ina mamakin ƙiyayyaki da yarinyar nan, kamar ba ke kika haife ta ba. Wallahi ko sauran matan ba su adawa da ita kamar yadda ke kike yi. Idanunta a kansa ta ce suna yi. Ba za su iya sanar da kai ba ne saboda suna gudun ɓacin ranka. Ke kuma burin ki ɓata min rai ko? Ba haka ba ne, gaskiya nake gaya maka. Ina maka gudun nan gaba ka yi da na sani. Ya gama hasala, ya miƙe yana faɗin, idan baki daina min magana akan uwata ba, ranki zai yi mummunan ɓaci. Ya sa kai ya fice daga falon. Da kallo ta bishi ranta babu daɗi. Ita kam tana takaicin irin gatan da yake nuna wa yarinyar nan. Shi yasa take mata addu'ar gara ta yi aure ta bar gaban su. Hankalinta zai fi kwanciya. Ta soma addu'ar Allah ya sa a haɗa aurensu da Ahmad. Ta ma bar garin baki ɗaya. Wata zuciyar ta ce, za ta yadda mata aure shi kuwa? Ta ji gabanta ya faɗi. Ta sani Ahmad baya cikin irin kalan mazan da Aisha take so, kuma ta san babanta ba zai tursasa ta ba, dan duk abin da take so shi yake so. Abin da bata so shi ma baya son sa. To ya za ta yi kenan? Ta miƙe tana faɗin, Allah ya kawo sanadin da Aisha za ta auri Ahmad. Ita kam tana ƙaunar yaron. Tafa suke yaran sai hirarsu suke yi a tsakaninsu. Gimbiya sai danne dannen waya take yi. Ko kallo Ahmad bai ishe ta ba, amma shi lokaci-lokaci yana sata kallonta. Can ta juya tana faɗin, Jidda, miƙo min Maltina. Ta buɗe kwali ta ɗauko ta miƙa mata. Ta amsa tare da ajiye wayarta akan ƙafarta, ta buɗe ta fara sha. Can ta kuma cewa su bata ruwa, suka miƙa mata. Har lokacin ita da Ahmad ba su ce wa junan su ƙala ba. Ahmad ya manta bai taho da brush ɗinsa ba, dan sai lokacin ya tuna. Ya gangara ya sauka daga kan titi, ya yi fakin kusa da wani babban store, ya juya yana kallon yaran. Zan je na siyo brush, na manta nawa a gida. Idan da abin da kuke buƙata ku zo mu je sai ku ɗauka, don mun kusa shiga hanyar ƙauyen. Gaba ɗayansu suka sauko, ta dube su. Me za ku siya? Salon ku bata mana lokaci ko? Da suka yi cirko-cirko, ya lura suna bala'in tsoronta, ya dan ɗaure fuska, ku zo mu je, ya sa su a gaba yana bin bayan su. Sai lokacin ta ƙare masa kallo. Gaskiya gayan ya haɗu, ta faɗa a ranta. Sai dai matsala ɗaya, ta taɓe baki tana hararar hanyar da suka bi, sannan ta mai da hankalinta kan wayar hannunta. Haka ya biyo yaran duk abin da suke so sai ya siya musu. Aƙalla sun kusa awa ɗaya, ya yi haka ne don ya ƙona wa Aisha rai, ko ba komai shi ma ya rama irin jiran da ta sa ya mata. Wayar ya ji tana ringin, ya ga nambar Baba Ƙarami, da sauri ya fito gefe ya ɗaga. Ina ka shiga kabar uwata tana ta faman jiranka? A ransa ya ce, ƙara ta aka kawo maka kenan. Ya yi murmushin mugunta. Yara na tsaya suna zaɓar abin da suke buƙata. Amma ai da sai ku tafi tare da ita ko? Ai ya fi ku ƙyale ta ita kaɗai tana ta jiran ku. Baba ka san halinta, ba lalle ta je ba. To ya isa haka. Ku je ku ƙarasa ta samu ta huta. Ka san zama guri ɗaya akwai gajiya. To baba, yanzu za mu fito. Bayan sun yi wayar ma sai da ya ƙara minti 15, sannan suka fito tare da yaran. Iya ƙuluwa ta gama ƙuluwa. Ji take yi kamar ta sa masa duka. Su ma yaran haushinsa take ji ga baki ɗaya, ganin sun nufo motar ta ja tsaki. Sai da suka shiga sannan ta juya tana duban su. Duk wanda ta ƙara fita a motar nan a nan za mu bar ta. Suka yi shiru ga baki ɗayansu. A ransa ya ce, ba su suka karzo man ba, ni za ki yi wa faɗa. Amma jin kai da muskilanci ya hana ki yin magana. Har sun fara tafiya wayarta ta yi ringin ta ɗaga. A shagwaba ta ce, wallahi Daddy har ƙafata ta kumbura. Ni ba zan kuma zuwa ba. Yi haƙuri uwata. Dan dai kun tsaya ne da yanzu kun isa. Kuna zuwa ki samu guri ki huta, inda hali ma ki ɗan yi bacci ko za ki wartsake. Haka dai ya dinga lallashinta. Ahmad da ke gefenta yana jin su, haushi kamar zai kashe shi. Yana takaicin wannan so da gatan da ake nuna wa yarinyar nan. Shi yasa ta daina mutane, kowa ba ta ganin kansa da gashi. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.